أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yammacin yau Alhamis 15 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na shekara 1436, wanda hakan ya yi daidai da uku ko biyu, biyu ne? Ha? Biyu ga wata ko? 2 ga watan 7 miladiya 2015. Insha Allah kai tsaye za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma daidai gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ne mana jagoranci akan abin da duk za mu karanta. Wajen umarni Allah ya ba mu ikon aikatawa, wajen hani Allah ya taimake mu nisanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce walau annahum, da dai su wa'annan wa'anda suka bi masu sihiri, suka bi bokaye, da dai su amanu sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala imani na gaskiya, imanin da ya zamanto babu shakka ko kankani a cikinsa. Wannan shi ake ce masa imani, imanin ma kuma na gaskiya. Don akwai imani, imanin ta baka ce, akwai imani, imani ɗin amma rabi da rabi, wanda akwai shakka a ciki. Saboda haka shi yana ganin in an ji daɗi yana tare da imani, amma inda za a sha wahala to shi fa yana nan ya raba kafa. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabatu fitnatun qalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Saboda haka akwai wanda yake yan raba kafa ne. To imani na gaskiya shine alladhi la yuzalziluhu shay'un bat, babu wani abin da yake girgiza shi, babu wani abin da yake sanyawan kai shakka akan abin da ya zamanto kai imani da shi. Allah ya ce walau annahum, da dai cewa su yahudun nan amanu sun yi imani da Allah, wattaqau, sannan kuma suka ji tsoron yin shirka, domin ko yin sihiri shirka ne. Da sun yi imani da Allah suka kare kansu daga ainihin shirka, suka kare kansu daga ainihin yin sihiri, ba sa yin dabo, ba sa yin tsafe-tsafe, ba sa camfe-camfe, lamasubatun min Allah, lamasubatun min indillah, da lada da zai same su daga wajen Allah khairun shine alkhairi. Da sun yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, suka ji tsoron abin da Allah ya haramta, da ainihin samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan shine alkhairi fiye da irin abin da ya zamanto suka zaɓa ma kansu suka yadda da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ne yake faɗa cikin suratul Qasas, yake faɗi cewa wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirin, wa la yulqaha illa as-sabirin. Ai na'am, shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau annahum amanu wattaqau. Da aka ce walau annahum amanu wattaqau, waɗanda ya zamanto suka tafi a matsayin yin sihiri, wanda ya yi sihiri, wanda ya yi tsafi kafiri ne, suka kafa ainihin hujja da faɗin Allah walau annahum amanu wattaqau, cewa a sai yin sihiri kafirci ne, duk wanda ya sihiri ya kafirta. Don kuwa Allah ya ce walau annahum amanu, a sai masu sihiri ba su imani ba kenan.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. ليه؟ لأنهم يعلمون الناس السحر. Me yasa suka kafirta? Yu'allimuna an-nasa sihir. Kamar mai tambaya ne tambaya, ya za a ce sun kafirta? Sai Allah ya ce yu'allimuna an-nasa sihira, saboda suna karantar da mutane ilimi na sihiri, shi za aka ce musu kafiri. Don haka nan sai Allah ya sake cewa walau annahum amanu, da dai sun yi imani, ya gwada cewa da ba su da shi kenan. Wattaqau, da za su ji tsoron Allah, ya gwada da ba su da takawa. Ba imani, babu tsoron Allah ga duk wani mai sihiri. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbalin haka ya rawaito da wasu yanki daga cikin magabata cewa masihirci kafiri ne. Wasu kuma suka ce a'a, shi ba kafiri ba ne, sai dai ainihin hukuncinsa a musulunci idan an same shi yana tsafi, to kama shi za a yi a ɗaure hannunsa ta baya, a dan kwafar da kansa yana sunkuye, a samu takobi ga yawa jini na wuce a cire masa kai, sare kansa za a yi. Wanda duk yayi aka same shi yana sihiri, sare kansa za a yi. Saboda haka nan Imam Shafi'i ya rawaita, haka Ahmad bin Hanbalin ya rawaita, kamar yadda babban khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na biyu Umar bin Khattab haka shi ma ya rubuta ya aika ma gwamnoninsa. Umar ɗan Khattab yana shugabanci khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da gwamnoni, akwai gwamna a Hind, akwai gwamna a Basra, akwai gwamna a Kufa, akwai gwamna a Masra, akwai gwamna haka nan ya tuttura gwamnoninsa ta wajen Yaman, akwai gwamnoninsa. To duk wani gwamna sai da Sayyidina Umar ya rubuta a niktulu kulla sahirin wa sahira, duk sanda kuka samu wani mai tsafi namiji ko mace ku kashe shi. An ji mazajen ƙwarai ko an ji masu shugabanci na ƙwarai, amma yanzu masu sihirin su ake jawo su. Wai mulkin ma ba zai yiwu ba sai an haɗa da sihiri. Yanzu nan ka ji ɗanka ba nan sai ga hankalinka ya tashi. Da ko idan ɗanka ya ɓata ba wani tashin hankali, ka san za a same shi. Amma ɗanka na ɓata ko ɗan uwanka ana jin kwana ɗaya ba a gan shi ba, hankalinka zai tashi. Za ka ga cewa an kama shi ne, an kwakwale mar ido ne, an cire hanjinsa ne, an cire wani part nasa ne, kuma ana yi ne don neman duniya. Kwana-kwanan nan a nan bayara wani abu da ya faru, yaro ne ƙarami, yaro ƙanƙanin yaro ƙanƙani, aka sace shi. Kafin a jima kawai sai aka je aka samu gawansa, an farke cikinsa, an cire wani abu daga cikin fat ɗin cikinsa, an cire, an yayyanka yaro ƙarami. Ne yaro ƙarami har aka kashe shi haka? Kuma an ciccire wa'annan abubuwan, za a yi tsafi ne don neman duniya. Kuma ita duniyan kan kanta ma ba ma wanda yake cikinta ba, ita duniyan kanta Allah ya ce za ta ƙare gaba ɗaya. Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. To shi Sayyidina Umar dan Khattab ya ce duk wanda kuka same shi na wannan aikin ku cire masa kai, ku kashe mai sihiri namiji ko mace. Amma mu masu mulkin mu, masu kuɗin mu, masu dukiyan mu, masu sarautar mu, duka gaba ɗaya ba wanda suka yarda da shi ma kamar mai sihiri ɗin. Idan har zai masa sihiri ta zarce, to ba idan mutum aka ce a kawo ba, ko kwakwalwar ne zai kawo, ko kan ne gaba ɗaya za a kawo, balle ido. Ba an samu wani masihirci ya kwakwale ma yaro ido gaba ɗaya ba a kwana ko a shekarun baya, ya cire masa ido dukansa guda biyu, dukan idon guda biyu ya faffasa masa, ko an mance da wannan? Duk ba sihiri ba ne aka yi. Me ne kai ga cire kwakwale ma ido, idon yaro ma, idon yaron yana da rai, da ransa haka aka ɓata masa ido, yanzu yaron ya zama makaho, ya ɓata masa future. Ina jin halamun mance ne ko? To irin wa'annan hukuncin su kisa ne, amma ka ji an kashe shi saboda yarda da irin wa'annan abubuwa. Inda ana kashewa za su ci gaba da yi? Ba za su ci gaba da yi ba. Saboda haka shine Ahmad bin Hanbali yake faɗi game da ruwayan da Umar ya rubuta, sai suka ce faqatan na salasa sawa'i, wallahi sai da muka kashe masu sihiri guda uku sun bayyana mana, masu sihiri ne uku kawai. Yanzu in kana jin zaka tara masu sihiri nawa zaka samu a cikin unguwanka ma kawai?
A cikin unguwanka mutane ne za ka samu wanda duk masu sihiri ne, duk bokaye ne wanda yake ‘yan tsubbace-tsubbace masihirta. Saboda haka nan hadisi ya inganta daga Ummul mu'minin Hafsa. Hafsa fa ‘yan Sayyidina Umar ɗan Khattab, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wata baiwata kuyanganta ne, ta mata sihiri, sai dai wa ainihin sai da ta Hafsa sihiri, ita kuma kuyanga ce. Ne Hafsa ta yi sihiri, sai Hafsa da kanta ta miƙa ta tace a tafi a je a kashe ta. Aka je a kashe ta. Saboda haka Imam Ahmad bin Hanbali yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗai ɗai ɗai, ya ce ya kida ya ɗai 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 sahabbai guda uku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya inganta cewa azinu fi qatl sahir, sun yi izini akan a kashe mai sihiri, a kashe boka, abin mai yin tsafi, mai tsubbace tsubbace, mai sa ainihin wato mutane suna hauka, yana jifansu da wasu abubuwa, yana haɗa ainihin laya da guru da gashin kaza da gashin mutane, ya haɗa a cikin koyi, ya saka da allura, ya saka da irin wayannan abubuwan tsubbace tsubbace, sai a kashe su. An rawaito hadisai daga ainihin Walid bin Uqba, ruwaya wanda yake daban-daban. Shi Walid bin Uqba yana da akwai wani mai sihiri a wajensa, yana wasa a gabansa, yana ganin sa yana wasa, yana wasa irin yan dabo din da yan rufa ido. Ina fata mun gane, ai akan samu sai su zo su buga ganga, su buga ganga, mutane su taru su kewaye su, sai ga cewa an rufe, in an rufe kwano haka kawai, in an buɗe sai ga abinci da naman kaza, ko ya zuba ƙasa ya cika ƙasa kawai, in an buɗe sai ga abinci shinkafa ne karo dafaffiya da nama da mai da nama da ko kuma da miya har da nama a ciki yana tururi, rufewa kawai yayi. Ina fata mun gane. Alwalid bin Uqba a gabansu sai ga wannan mutumin mai sihiri yana wasa a gabansa. Sai wannan mutumin sai ya samu kan mutum sai buga. Idan ya sare kan mutum sai ga ba kai. A wasa fa. Sai ya sare kan mutum sai ga babu kan, kuma sai ya je ɗauko kan sai ya ɗora masa. Na ga rufa ido ko? Ka san irin haka ake rufe mutane ido. Shi ma kwana-kwanan nan muke magana da wani wai shi ya ce zai ba mu wani maganin bindiga. Maganin bindiga dai gaskiyan al'amari shine idan an yi saitin ka kwanta. Wallahi ko kar ka je ka wajen kawai. Kana ganin an yi saitin ka kwanta kawai, ka nemi ka ce ka fara kalmar shahada don ka cika da imani. Amma tun da ya ce maka wai zai baka maganin bindiga, wai a jikin bishiya za a gwada, na ce to zai maka rufa ido. Ka ce masa a'a, kana da bindiga, kana da bindiga za a gwada. Ka ce masa za ka sa maganin bindigan a jikinka, kai kuma za ka yi kucin bindigan ka bashi ya harbe ka, ko kuma shi ya sa abin tun da shi ne ya yi, ya sa kai za ka harbe shi. Da ya je gaya masa ya ce masa ai wannan abubuwa ɗin an ka jira ma ana cewa a jikin bishiya ai rufa ido ne. Ya ce to shi yasa ba ya son rufa idon, ya fi so buɗe ido a gwada a jikinsa ko a gwada a jikinsa. Ai kaga ba zai bai harbe shi ba dan dai za ce ya yi kisa. Shi kuma ba zai yadda a gwada a jikinsa ba saboda ya san ƙarya ce. To shi wannan ainihin mutumin yana gaban ainihin Walid bin Uqba, sai ya sare kan mutum, sai ya ga babu kai, sai ya ɗauko kan, sai ya dasa. An ce akwai wani mujrimi in ya tabbata shi ma haka yake, in ana mitin da shi, wai idan ya ji fitsari sai ya haka, sai ya murza kansa, sai ya ɗora kan akan tebur, sai ya ce "Excuse me." Sai ya nemi excuse a wajen mitin ɗin, wai zai je shi ya zama to ya ɗan easy kansa, "Let me easy myself." Sai haka yana faɗa ana ba shi izini, sai ya murɗa kansa, sai ya ajiye kan, ya ajiye kan, sai ya tafi, sai ya je fitsari, sai ya ɗauko ya ɗora a kayan, sai ku ci gaba da wai in ana mitin ɗin wannan kan tana jin abin da yake. Kaga gawa ne kenan shi kenan, dan masihirci ne ko ba gaba ne ba, masihirci ne shi.
To da yake irin wannan a gaban ainihin Alwalid bin Uqba, sai mutane suna ce subhanallah, ai wannan mutumin yana raya matattu, subhanallah, yuhyil mauta, yana raya matattu. Sai wani daga cikin mutane na ƙwarai a cikin mutanen garin Makka, muhajirin, sai ya gan shi mutumin kirki. Washe gari sai ya zo shi ya zare takwabinsa. Da ya zare takwabinsa, yana wannan mutumin ya ci gaba yana wasa yana wasa. Shi kenan sai wannan ainihin muhajiri ya zare takwabinsa shi ma ga yawa jini na wuce. Yana wasa yana wasa, a sai kawai yana ɗaukan tagen da ya same shi sai pap ya cire masa kai kawai. Ya cire masa kai. Yana cire masa kai sai ce to ku jama'a, in har da gaske na raya matattu ne, falihi nafsahu, ya raya kansa mu gani yanzu. Yanzu gashi babu kai, ya cire kan wani jiya ya mayar ya raya shi, ya kashe shi ya raya shi, ya cire na wani ya raya shi, ya to tunda na wani yake rayawa, falihi nafsahu, ya raya kansa inda gaske yake yi. Sai yana karanta wannan ayan, afatatuna sihira wa antum tubsirun, ko a dinga zuwa wajen mai sihiri kuna gani. A lokacin nan take Walid bin Uqba yayi fushi, me yasa ya aikata haka bai nemi izinin sa ba? Shine sai ya tura mutumin gidan kurkuku. Ya za ka yi haka bai ka nemi izini na ba? Yace to kai shi da yake sara kan mutane izinin ka ya nema? Ba buƙatar nemi izinin ka. Wannan shine hukuncin da ya zama ya tabbata daga magabata, haka suka ce a yi. Shine daga ba sai ya sake shi. Wannan dai almuhim yana gwada mana cewa yin sihiri kafirci ne, kuma hukuncin mai yin sihiri mai bokanci shine a bugi wuyansa da takwabi. Allah ta'ala ya samu dace. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khairun law kanu ya'lamun, da ainihin wato sun san haka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
To idan an yi wa mutum sihiri shikenan sai ya zauna? A akwai magani bisa karantarwar addini. Akwai magani wanda ake yi a warware sihiri. Yadda wasu suka halarta ana kwance sihiri shine ta hanyar abi hanyar da ta dace, amma kwance sihiri da sihiri wannan shi ma sihiri ne. Ni ba mun fahimta, kwance sihiri da sihiri shi ma sihiri ne. Kar ya zamanto an ma kulumboto ka sake zuwa wajen wani dan kulumboto din kuma ya ma kulumboto ka warke, ka ji ka warke ne, kuma ka daɗa tsatsawa ke. Wasu daga cikin magabata suna cewa idan wani ya yi maka sihiri ya halatta a yi ƙoƙarin a saɗaɗa a je wajensa a sashe kunce wannan sihiri. Biya mun fahimta. Kamar daga cikinsu akwai Sa'id bin Musayyib, shi ra'ayinsa yana ganin ya halatta ka je wajen mai sihiri ka ce kwance wannan ainihin sihirin. Kamar yadda Imam Bukhari ya nakalci ainihin magana daga ainihin Sa'id bin Musayyib. Amma Amir Sha'bi, Shurah bin Amir Sha'bi, Imam Sha'bi, shi yana cewa babu laifi za a iya yin nushira. Nushira ɗin nan shine ne kwance sihiri da yau. Amma hadisi ya inganta ingantacce daga Sayyidatu Aisha. Sayyidatu Aisha take cewa ya manzan Allah, me ya hana lokacin da aka maka sihirin nan halla tanasharta, me yasa baka yi nushira ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma Allah faqad shafani, ai ni kan Allah ya warkar da ni daga abin da wannan Ibn A'asam ya mun na ainihin sihiri, Allah ya warkar da ni, wa khashitu an aftaha ala nasi sharra. Tsoro na ji kan na buɗe wa mutane kofan sharri. Amma in ba haka ba, ai mala'iku biyu sun zo su lokacin da aka masa wannan abu, ai mun karanta ko? Wannan cewa me ya same shi ne? Sai mala'ikan ya ce to ai an masa sihiri ne, tsafi aka yi masa. Waye masa tsafin? Ibn Asam ne. Cikin me? Cikin ainihin wato wani kum ne da gashi da kaza da kaza aka saka a cikin rijiya kaza, aka jefa shi a ciki, aka yi masa sihiri. Shi yasa ku kuke ganin abin da ya same shi na rashin lafiyar nan. Annabi ya je kan rijiyar da sahabbansa. Sahabban da suka je kan rijiyar suka ce da muka leƙa rijiyar, saboda gurɓacewar ruwan, saboda wannan abin sihirin da aka yi wanzan Allah, ruwanta ya canza ya dawo kamar lalle. Annabi ya ce a ciki. Shine Aisha ta ce da ai ka ciro an bincika an ga da meye da meye da meye aka hada. Ka san tsayen shedan kuwa, kana cirowa kan aka ga an hada da kaza da kaza da kaza da kaza, to daga lokacin wani ya samu wannan ilimin kuma zai je shi yayi. Sai annabi yake cewa a'a, Allah ya riga warkar da ni, wa khashitu an aftaha ala nasi shar, na ji tsoron kar na buɗe sharri wa mutane ne. To amma idan an yi wa mutum sihiri, akwai hanyar da zai yi magani, kamar yadda Imamul Qurtubi ya zamanto ya ciro ainihin magana daga ainihin Wahab, ya ce yadda ake warware sihiri idan an yi ma mutum dabo shine zai samu ainihin ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai. In an sa wato ganyen magaryan kuma su zamanto ɗanyu, ɗanyen ganyen magarya a je a tsuntsunko guda bakwai, sai a dandaka wannan ganyen magaryan tsakanin duwatsu guda biyu, ka sa akan wani dutse ka dinga dandakawa. In ka dandaka sai a zo a zuba ruwa a kwarara a kai ya wanke ainihin wannan ganyen magaryan. Kenan kaga ana bukatan ka wanke duwatsun da zaka buga din, saboda zaka zo ka sake kwara ruwa ka wanke. Sai a karanta ayatul kursi a cikin ruwan. Bayan an karanta ayatul kursi, wanda aka yi masa ainihin sihirin sai a bashi sai ya sha. Shan da zai kuma ba sha kwarkwarkwarkwar haka ba, ya sha ɗaya ya ɗaga, ya sake sha ɗaya ya ɗaga, ya shanye shi a kwankwada uku. Idan ya haka, ya shanye duka ba, ya sha ɗaya biyu uku, abin da ya saura kuma sai a wanke mar jikinsa da shi. Sauran ruwan sai a shashafa a jikinsa, ko bai yi wanka gaba ɗaya ba. Idan an zuba ruwan daidai ainihin wato abin na wanka, ana iya zuba ruwan ma'ana ya zamanto kaman ko da rabin bokiti ko rabin bahu, ko kuma ya kai bahu yadda za a iya yin wanka. To abin da ake buƙata ya kamfata uku ya sha, ya sake kamfata ya sha, ya sake kamfata ya sha, sauran kuma sai ya yi wanka da shi. Yana wanka da shi, lallai abin da yake tare da shi zai tafi. Ina fata mun gane. Kuma wallahi akwai wani abu wanda ya zamanto ya tabbata haka game da wani ɗan uwa a nan Alƙaleri, nan cikin garin Alƙaleri. Wani mutum yana irin wannan tsafe-tsafen, sai ya kama wannan ya yi masa tsafi, sai ga mutum ya gagara tafiya, ya yi ya yi tafiya, gagara tafiya. Sai kuma ya ce dan shakiyanci, sai ya ce mai kiɗansa a sa kiɗa, sai ya bar mutumin ya yi ta zufa. Sai wannan ɗan uwan ya ce shi ya ba da kansa shi ma a masa wannan abu, ya ce ya yi masa shi. Da ya kake gadara? Ya ce ba ya gadara da komai, amma shi ya yi masa. Da ya ta san ba zai masa wannan abin, shi kuma ɗan uwansa yana karanta ayatul kursi, yayi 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 yayi, ya kawai ɗan uwa yana zaune yana ta kawai yana ta goga suwakinsa, yana ta goga suwakinsa. Ya gama abin da zai ya ce yaya, ya ce masa ya fita masa a fili kar ya bata masa bunga. Wallahi ya fito ya zamanto aka tafi haka. Ayar Allah wallahi sai dai baka da imani kawai, amma ka yi imani ka yarda daga wajen Allah ne kuma ita ce magani, wallahi ita ce ko magani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Saboda haka in aka samu ganyen magarya guda bakwai aka dandaka, aka wanke ganyen magaryan, aka zuba a cikin ruwan da ya kai kamar rabin bokiti, aka kuma samu wanda aka yi masa sihirin, ya kamfati kamfata uku ya sha, ya yi wanka, duk abin da yake ji zai tafi.
Shi ne ainihin wato Wahab yake cewa wannan ya fi ma inganci fiye da komai, fiye da irin musamman ma game da mutum da aka yi masa sihiri tsakaninsa da shi da matarsa. Wannan magana abu ne wanda yake bayyananne. Sai kuma wani magana da malamai suka ce mafi ingancin abin da ake amfani da shi har yanzu wanda yake tafiyar da ainihin sihiri, wanda yake shi quite effective ne, quite effective ne, shine abin da Allah ya saukar wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama yayin da aka yi masa sihiri. Su ne mai shine mu'awwazatain, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi wanda Imamun Nasa'i ya ramanto ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lam yata'awwaz muta'awwiz bi mithlihima. Duk wani mai neman tsari bai taɓa samun wani abin da zai neman tsari da kaman su ba. Haka nan karatun ainihin Ayatul Kursi ai abin korewa ce ga shedannu. Allah ya sa mu dace. Ya ayyuhal ladina amanu ko?
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku yadda ku ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ra'ina. Ra'ina wannan kalma ce wanda ta zamanto mai harshen damo. Kalmar ra'ina kalma ce mai harshen damo, wato ana magana na alkhairi da shi kuma ana maganar sharri da shi. Ina fata mun gane. Shine sai Allah ta'ala ya hana su ainihin muminai kasu kama da ainihin kafirai cikin maganganunsu da ayyukansu. Saboda ainihin Yahudawa idan sun ce ra'ina suna nufin magana ce wanda ya zamanto na tauriya, na naƙasawa mutum akan ma'abocin wato wawa wanda yake hankalinsa sama-sama, shi ne wanda ya zamanto ra'ina, wato wawan cikin mutane. In ka ce ra'ina, wawan cikin mu kenan. Yahuda abin da suke nufi da shi kenan. Amma su musulmai idan sun ce manzon Allah sallama ra'ina, suna nufin ya manzon Allah, ayoyin da ka karanta mana guda kaza ɗin nan, ra'ina, ɗan saurara mana, ba mu iya ba tukun, a ɗan jinkirta kar a ƙara mana, kaɗan mana haƙuri har mu karanta mu iya mu haddace sannan a ƙara mana. Shine ma'anan ra'ina a wajensu. Amma a wajen Yahudu su idan an ce ra'ina, saboda haka suna jin musulmai sun ce manzon Allah ya zo zauna, in annabi ra'ina ya Rasulullah, sai su kama dariya, wannan ya kalli wannan. Wai su suna nufin cewa ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci a cikin su ma shi ne mahaukaci a cikin su. Wannan shine abin da Yahudu suke yi. Shi yasa ai Allah ta'ala yake ambaton su cikin suratu Nisa'i. Allah yake cewa min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Zaka kenan tahriful kalima an mawadi'ihi kenan. Wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din. Wannan shine mahallin shahid. Wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din. Su suna juyarwa ne da harshen su don su soki addini. Ma'ana su abin da suke nufi da ra'ina ba suna kwaikwayon muminai ba ne. Su muminai suna cewa ma'ana kenan ɗan saurara mana, su kuma suna cewa mahaukacin cikinmu, wawan cikinmu. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala sai ya hana ainihin wato muminai da su aikata haka. Shi bai hude kullum haka yake, duk abin da ya zamanto ya tabbata a musulunci na amfani sai ya canza.
Ai hadisi ya inganta, hadisai da dama ma sun zo su daga Yahudawa, a sallama ma kawai in sun tashi yin sallama sukan ce assalamu alaikum. Ina ma'anan assalamu alaikum? Me yakon su ce assalamu alaikum? Shi yasa annabi yake cewa kada ku yarda idan mushrikai suka zo, idan Yahudawa wannan suka zo suka muku sallama, kada ku maida musu da sallama din. Abinda za ku ce wa alaika. Eh, wa alaika. Yana dan abin annabi ya ce lokacin da ɗayan su zai muku sallama, mai ku ya ce assalamu alaikum, sai ce assalamu alaikum, kai kuma sai ka ji kamar me ya cire lamun din, sai ce assalamu alaikum, sai ka ji kamar ya ce assalamu alaikum. Bai yahudu kenan, bai Yahudi, yahud. Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Eh na'am, Allah duk ya ba da labarin su. To sai in sun ce assamu ɗin nan ma'ana halaka da mutuwa shine ainihin assam. Don haka ne ma sai aka umurce mu mu musu raddi da a ce wa alaikum, sai ka ce musu wa alaikum kawai, ba za ka ce wa alaikum assalam ba. Almuhim dai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muminai kar su yi kama da kafirai ƙaunan wa fi'lan. Kada ka yi kama da kafirai ƙaunan wa fi'lan. A sai ko in an ce kada ka yi kama da kafirai ƙaunan wa fi'lan, kar ɗabi'anka ya zama irin ɗabi'an kafirai, kuma kar ya zamanto kai ɗin nan a ce maganganunka irin na kafirai ne, maganarka ta zamanto irin ta kafirai, ayyukanka ya zamanto irin na kafirai. Allah ta'ala ya hana, manzon Allah ya hana, har annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, man kasara sawada qaumin fa huwa minhum, fa innahu man tawallahum minhum minkum fa innahu minhum. Gashi nan da yawa. Don haka Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, kar ku ce wa manzon Allah ra'ina, wa qulu, abin da za ku ce madadin ainihin ra'ina ku ce unzurna, saboda kalmar unzurna kalma ne guda ɗaya, tunanin abin da yake nufi kalma ɗaya ne, bai da harshen damu. Unzurna, ɗan saurare mu, ɗan dakance mu, unzurna kenan, ɗan dakance mu, wasma'u, ku ji abin da Allah yake gaya muku, kada ku sake kama da waɗannan Yahudawa. Annabi komai sai ya saba mai mushrikai, sai ya ce a saba musu, khaliful mushrikina, khaliful Yahuda, khaliful nasara, duk annabi yakan faɗi haka. Saba ma yahudu, a saba ma mushrikai, a saba ma ainihin nasara, duk annabi yakan faɗi haka saboda kar kai kama da su ne, don in kai kama da su za ka tashi tare da su. Allah ta'ala shi tsare mu. Amma yau gaba ɗaya nasaran da yahudu da ainihin mushrikan su ne abun ainihin wato abun gwadawa. Miyagu masu neman duniya cikin musulmai ba su da abokai, ba su da abokan jiyayya sai ainihin arna, har ma tsarkake su suke yi. Kana ganin sa wala kana ganin sa arne, amma wallahi ya fi musulman ma. A'udhu billahi, a bakin ka can Allah ya ce afala ja'alul mujrimina kal muslimin, ko kuma muslimina kal mujrimin. Ai wannan tasbihul maqlub ne ayyuhal ikhwa, ko ba haka ba ne akai? Tasbihul maqlub ne. A kullum ana son abin da ake kamantawa, kamar a ce anta kashamsi fiddiya, ma'ana kenan kaga daidai ne, amma aka ce ai hasken rana kaman hasken ka ne. An yi kalbi ko ba kalbi ba? Hasken rana kaman hasken ka ne. Kullum ana bukatan abin da aka kamanta ka da shi ya fi me? Ya fi abin da aka kamanta, ya fi wanda ake kamantawa. Sai aka ce an taka shamsu, ya yi daidai, haskenka an taka shamsu fiddiya, haskenka kamar rana ne. A cikin haskenka kana kama da rana, ai rana fi ka haske kenan ko? Amma aka ce hasken rana kaman hasken fuskarka, ai tashbihul maqlub ko? To shine afa naj'alul mujrimina kal muslimin, ko afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Eh, afa naj'alul muslimina kal mujrimina ne ko afa naj'alul mujrimina kal muslimin? Eh, kaga kenan ai tashbihul maqlub kenan. Su waye ɗaukakakku? Musulmai.
Ni mun fahimta. Amma man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Afaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumat wan nur? Ai ba zai zamanto su daidai ba, amma kai zo kana cewa ma har ya fi shi, wai arne ne wai, amma kuma har ya fi musulmai. Can a bakinsa, bakinsa kaman bakin maciji, mummunan baki ne yake faɗin haka. Ai duk lalacewar musulmin da yake ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya fi wanda yake ce inna Allaha salisu salasa, inna Allaha salisu salasa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Ai ba za su yi daidai ba. Saboda haka mu daina ainihin kama da kafirai, mu daina yadda da kafirai. Su suna neman ainihin hanya ne da za su taka ka. Duk wani libis da suke maka, wallahi suna ma libis ne ka hau su zamanto sun turo ka ta sama, a ka za su kifo ka wallahi su kuma taka ka. Allah ya sauwake. Allah yake cewa walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba wanda yake mai daɗaɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi ingantacce, saboda ainihin shawahid ɗinsa, ya ce man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, wanda Imam Abu Dawud ya rawaici hadisin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka cikin wannan akwai dalili akan hani mai tsanani da kuma narko da azaba akan wanda ya kama da kafirai cikin maganganunsa, ayyukansa, tufafinsa, bukukuwansa, ibadansa, duk irin na kafirai da makamancin wannan na al'amuran kafirai wanda Allah ta'ala bai shar'anta ba kuma ba a tabbatar da mu a kai ba. Duk wani abin da ya zamanto yake ɓanta da kafirai, to na kafirai ne. Ba za ka ce to shikenan ya sa sharfa a wannan kuma wani abu ne wanda ya zamanto al'ada, ba na kafirai ne ba. Ba kafirai ne kaɗai ke sa shed ba, ba kafirai ne kaɗai ba ke sawa. Ina fata mun gane. Amma kamar misalin zinari, irin janjami, ai an san janjami ko? Janjami, in baka san janjami ba, irin abin da ainihin wato arnan da ya zamanto suke tafiya, akwai wasu arna suna tafiya kafan su ba takalmi, inda su je wajen ibada su kafan su ma ko takalmi, su sa zololo riga, sai su ɗaure ainihin tsakiyarsu. Mun gane ai, ko da bulu ko da ja, amma galibi da ja ake sawa, shi yasa ma ake ce masa janjami da Hausa, janjami. To ko cikin nan nan kusa ma, ko cikin askari, idan ka karanta za ka samu cewa duk wanda ya ɗaura wannan janjamin ma ya fita a musulunci. Amma akwai wasu wanda suke ganin su ainihin wato in ka saba musu ma kai ba masoyin annabi ba ne. Amma shine in za su yi ibadansu, in za su tafi wajen waliyansu, je Kano gani, ko za a je wajen wali mai giginya, ko za a je wajen wali, zai ka ga cewa inda ana bikin waliyai za ka ga cewa duk sun ɗaure wannan abu, suna nan suna ta buga gangumma, suna buga ganga, ana tafiya kuma kowa da janjami a jikinsa. Janjami wallahi ɗaura shi ba wanda yake ɓanta da shi a duniya sai kafirai. Sai ga ko nan yan Roman Catholic abin da suke kenan a lara a cikin, ko da ma fafaroma ne, abin da ke ɗaurawa ke dai gansu, za gansu da wannan abu, janjami ne, haramun ne. To duk wani tufafi idan ya keɓanta da waɗanda yake ba musulmai ba, ba a so musulmi yayi. Akwai wata 'yar hula, 'yar cakwat, 'yar cakwat ɗin hula, ya ka ita ne za a gani 'yar cakwat ɗin hula haka suke sa 'yar cakwat, za ga kan fafaromi duk a kansu, 'yar wata cakwat a saka ta nan, ta keɓanta da su ne, bai halatta kai musulmi ka saka. Biya mu fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. Shi za ka ce an yi hani, hani mummuna, hani mai tsanani, kuma akwai azaba mai tsanani ala tashabbuhi bil kuffar, kar mutum yayi kama da kafirai fi aqwalihim, cikin irin maganganun kafirai, a ce kuma kai ma irinsa zaka yi, a ce shi ma irinsa zaka yi.
Akwai wani wanda ya zama to zaka samu a cikin gidan rediyo ma ai a kwana-kwanan can wani ma ya yi magana yake faɗan irin wannan irin maganar da arna ke yi shi ma yake yace, ah, ai Yesu ba abun kiyama bane, Yesu dan Allah ne. Kuma wai yana da awan shi musulmai ne, shi musulmi ne, dan musulmai ne. Yace Yesu dan Allah ne, ai ba abun kyama bane, ai Yesu ma dan Allah ne. Ji wannan kalma ba. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Wannan jahilci ne ya sa shi haka, ko neman duniya ne ya sa shi haka, to an hana mutum da ya yi kama da irin waɗannan maganganu, ballantana ayyukansu, ballantana ayyukansu. Akwai da yawa waɗanda za ga cewa su sun ce zai gansu ma a cikin coci ma, kuma su musulmai ne, saboda an gayyace su akwai ɗaurin aure, saboda haka za su je sojan. In sun je sai sun taɓa wannan ruwan su wuce, in sun taɓa ruwa kuma su yi wannan abubuwa ɗinsu. Ka fito ka ce la ilaha illallah ina ka riga ka ajiye la ilaha illallah, ka shiga kayi kafirci. Allah ta'ala ya sauke. Ma yawaddu alladhina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta ba su taɓa buri ba kuma ba za su yi buri ba, ba sa burin min ahli kitabi daga cikin yahudu in sun kafirta ba sa buri, walal mushriki da mushrikai ba sa buri, ba sa jin daɗin an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani alkhairi ya sauko daga wajen Ubangijinku, kowane iri ne, min khairin, kowane irin alkhairi wallahi ba sa so. Daga lokacin da kuka fita yaƙi, in dai kun fita yaƙi suna sa kunne, suna jin kun yi nasara, ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi. Idan ya zama to aka ce kuna cikin gari, a garinku, a ƙasarku, ƙasar musulmai, aka sa kun samu damuna mai albarka, kun samu yabanya, kun samu ci gaba a noma, kun samu harkar tattalin arziki ya ƙaru, karyewan tattalin arzikinku ya ɗoru, hankalinsu ya tashi, damuwa ya dame su. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi, in aka cewa kuna haihuwa, hankalinsu ya tashi, su ta yaya ta muku yadda za ku yi family planning, domin alkhairi ne. Min khairin na kira kenan, min khairin min rabbikum, wani alkhairi daga wajen Ubangijinku. Allah yana yi mana bayanin tsananin gaba kenan da yake tsakaninmu da kafirai na ainihin Ahlul kitabi, yahudu ko nasara ko mushrikai. Allah yana gaya mana akwai tsananin gaba tsakaninmu da su. Don duk wanda baya son ka da alkhairi, ka ci abinci ka yi gyatsa ka ci alhamdulillahi, ran zai ɓaci. Don me yasa ka ci baka kwana da yunwa ba? Ka kwan da yunwa kana wayo wayo, shi ko yana jin daɗi. Amma ka ci abinci ko ka sha ruwa ka yi gyatsa ka ci alhamdulillah, hankalinsa ya tashi. Wannan ba abokin gaban ka ba. To wane ne ya san shi kamar Allah? Babu. Allah shi ya halicce su kuma shi ya san cikinsu da bayansu, amma yake kiran bayansa na ƙwarai wanda suka yarda da shi cewa ku san waɗannan mutanen ba ba sa nufin alkhairi gare ku. Bayan ba sa nufin alkhairi gare ku, ni ma da nake raba arziki ɗin ba sa so in ba ku. Yaya kake tsammanin idan su ne suke raba arzikin sai su baka? Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq. Riƙewa za su yi don tsoron wallahi abin kankamo babu kamar bai hude. Bai hude ne zai baka abu lafiya tsaron kyauta? Wallahi ka san wara a zalika shay. Akwai wani abu a bayan wannan. Akwai wani abu a bayan wannan. Ya baka kyautan wani abu bai hude. Bai hude. Wallahi ba zai baka ba. Ba zai baka ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Saboda haka duk abin da ka gani ya fito daga wajen Yahuda wannan, wai ana maka shi kyauta, ana baka shi kyauta, ana mu kaza, akwai wani abu a bayansa, akwai wani abu a bayansa kawai. Saboda haka Allah ta'ala ya mana bayani wanda Allah yake kiyayar da mu Kar mu yi kama da su, mumine kai su yi kama da su. Me yasa? Dan a yanke alaƙa da soyayya ne tsakaninmu da su. Allah sai ya zamanto ya faɗakar da mu akan abin da ya ni'ima da shi akan mumine na wajen shari'a cikakkiya, wanda ya zamanto manzansa sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya shar'anta masa, yadda Allah yake cewa to wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah na keɓance wanda ya so ne da rahamarsa. In a annabci ne yakan zaɓi wanda ya so ne, shikenan sai ya bashi annabci. Idan a falala ne, wanda ya ga dama yakan bashi, yakan ba mu wani mulki, yakan ba mu wani kuɗi, ya ba mu wani lafiya, ya kuma ainihin jarabci wani har yanzu da rashi, ya jarabci wani da rashin lafiya, ya jarabci wani da rashin haihuwa, ya jarabci wani da rashin gani, ya jarabci wani da rashin ji, ya jarabci wani. Haka dai Allah yake jarabtawa, wa nablukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Jarabawa ce daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Dan ya baka mulki bai ba mu wani ba, ba wai dan ka fi shi ɗaukaka a wajen Allah ba ne. Dan ya baka kuɗi bai ba mu wani ba, ba wai dan ka fi shi ɗaukaka a wajen Allah ba ne. Da kai da Allah ya baka mulkin, da kai da Allah ya baka dukiya, da kai da Allah ya hana ka mulki, da kai da Allah ya jarabce ka da talauci, dukkan ku guda hudun duka jarabawa Allah ya muku. In ka ji daɗi jarabawa ce, Allah ya jarabce ka ne, daɗin nan zai shagaltar da kai ka mance da Allah, ka dawo bayan wayanka. Da kana cikin wahala kana Allah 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 Allah, har sai da ya zamanto bayan kana kiran Allah, Allah ya yaye maka, kuma ka dawo kana ka canja ainihin tafiya. Aka koma kuma mai ko a koma wajen Allah, sai a kuma koma wajen wasu Allah. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Saboda haka mai ta roƙon Allah kamar yadda ya zamanto Allah ya umarce mu. Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah na keɓance wanda ya so ne da rahamarsa ya bashi. Wallahu bil fadl, Allah ma abocin falala ne. Falalan nasa ma ba kankanuwar falala fa, falala ce azim mai girma. Kai ne falalarka idan kana bayarwa kana bayarwa, sai an waye gari, in dai kana bayarwa sai a waye gari in hannunka ya kare, kana jira kuma daga rahamar Allah ya baka. To amma falalar Allah ba ta karewa. Shi yasa a falalansa yakan ba mu musulmi, ya ba mu wanda ba musulmi ba, ya ba mu namiji, ya ba mace, ya ba fari, ya ba baki, babu iyaka kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah subhanahu wa ta'ala a nan za mu tsaya. Idan Allah ya sa muna sauran rayuwa a ranar Asabar, in Allah kai mu sai mu dora daga yadda ya zamanto muka tsaya. Kuma yadda muka sani dai, in Allah kai mu gobe Juma'a ne, kuma abin nan ba ma yin karatu ranar Juma'a ɗin, ya zamanto rana ne wanda yake na hutu in Allah ta'ala ya so, da karatun asubahi da karatu na dare duka gaba ɗaya insha Allah gobe babu shi. Almuhim dai sai dai kamar hannunka mai sanda da ya kamata ya zamanto a ce mun yi ma kanmu da kanmu. Gaskiyan al'amari kamar yadda ya zamanto bayani ya gabata a wancan lokaci, ina da nanatawa. Wallahi babban abin tsoro ne kuma babban abin kunya ne gare mu, kamar da za mu zo mu a ranar Asabar da safe lokacin da muke gudanar da tafsirin mata, wallahi za ka ga masallacin nan ba masaka tsinke har waje suke zama. Kuma matanmu ne, matan makwabtakan masallacin ne. Ko da ma bisa ga za a ce ba wai lallai sai ya zamanto a ce an zo nan ba, amma aksari za ka samu mutanen daga bakin hanya daidai da nake tahowa zuwa nan, wasu za ka same su kawai suna nan suna zaune ne suna ta hirarsu a bakin hanya. Ba su zo su a shekara su ji abin da Allah ya umarce su ba. Wannan a cikin azumi kenan. Me kake tsammani idan azumin ya riga ya fita? Ba ruwansu da maganar su tambayi addini ko kuma su je su kai kunnen su wajen da a ji addini. Amma ko da ba za ka zo waje kaza ba, tashi ka je waje kaza mana kuma. Ya zama dai ka ribaci abu. Kuma ko da irin ta 'yan rediyon nan da ake sakawa a ce kun yi gungun ku uku ne, an saka malam malam wane, ku buɗe kuma ku yi shiru ku saurara, ai za ku amfana. To amma babu. Amma wallahi ‘yan uwa mata nan masallacin da haka suke cikawa, haka za su ɗibo yaransu haka nan su ma tari guda su ma suna tare da su. Har kusan waɗanda suke taimaka mana ‘yan uwa mata da suke tsayawa tsakanin yaran kusan sun kusa kasawa. Wannan Gaskiya abun takaici ne gare mu. Ya kamata mu yi ƙoƙarin mu dinga ɗaukar darasi. Abu na gaba na hannunka mai sanda da nake son yi mana, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sani kan cewa dai ko yaya kake ji da ƙarfi, ko yaya kake ji da rayuwa da lafiya da samunka da ko menene, an riga an gama da kai tun da ka riga ka zo duniya. Yanzu mun yi azumi yau 15, yanzu gobe juma'a ne. Mun san cewa kuwa idan muka yi juma'an gobe, juma'a ɗaya ne mai yiwa za mu samu a cikin Ramadana. Na biyun ma idan har an same ta ba a yi sallah a wannan ranan ba, to ita ce rana ta ƙarshe wanda ya zamanto kuma bayan wannan juma'an ba za a taɓa yi wani rana da ya zamanto ɗan adam wanda yake yana cin abinci ba, saboda zai zama 30 cif cif ga wata. In mun yi sallar juma'a ta gobe, to sallah ta juma'a da za ta sake zuwa mana, to zai zo mana ita a cikin Ramadan ne. Asabar yana cikin Ramadan, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ba mamaki shine ranar jajibere, kuma ba mamaki ya zamanto in an wuce aka tashi da azumi ranar juma'a, to mun yi azumi 30 cif cif. Washe gari ko Asabar ɗin nan babu wani Asabar ɗin da zai zamanto a ce wani gashi nan ko wani wannan juma'a ɗin a ce wa ana azumi, dan ba azumi 31. Mun ga abun ya zamanto abun tsoro. Yanzu kawai ba abin da ake sai ƙoƙarin shirye-shiryen sallah shine yanzu kuma ake yake gaban mutane. Saboda gaskiya ya kamata ya zamanto mun shiga taitayin mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alaikum salam wa rahmatullah. Ayata eh. Ahli kitabi a bisa ga kafirci, eh, su kafirai ne. Babu wani wanda ya zamanto bai yi imani da Allah da manzon Allah ba face shi wa shi kafiri ne. Ahli kitabi suna ciki. To amma qadiyar da ya zamanto zai taso su kuma ba kaman ainihin wato su wa'ancan kafirai kaman na mushrikai ba ne. Shi yasa ai kaji ayan ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi, sai ce kaga walal mushrikina. Kaga a sai su mushrikai su kuma daban. Su mushrikai ba su san ainihin rubutu balle karatu, ba su san littafi ba, ba su da wani annabi. Su ahli kitabi akwai ainihin annaba da suka zo cikin su sun kafirce ma ainihin wato annaba su kafirce ma Allah, Allah ya musu da me da kafirai. Ka gane ba? La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Kaga kenan su kuma ga su nan. Sannan ga Allah ta'ala ya ambata game da ainihin su ainihin Yahudu, Allah ta'ala yake cewa wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Kaga kenan a sai akwai wanda yake kafirai na musamman, akwai su ma Ahlul kitabi kafirai ne, amma su kuma kafircin nasu akwai wani abu wanda ya zamanto na hukunce hukunce na musulunci da ya zo ya sauwaƙe ma musulmai a game da wasu abubuwa na mu'amala tare da su, kamar misalin cin yankansu, kamar auren ainihin wato Ahlul kitabi. Amma ba a ce ka auri mushrika ba. Mushrika Allah ya hana, wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idni wa yubayyinu ayati lin-nasi. Kaga wannan su mushrikai ne an hana auren su. Amma ainihin Ahlul kitabi fa sai Allah ta'ala ya ce wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Kaga kenan su za a iya auren su. Ka gane ai, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lakum, wal muhsanatu min al-mu'minat wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahun. Kaga kenan wa'annan su za a iya auren su, amma banda mushrika. Wala tumsiku bi ismil kawafir, ba a riko da irin ajiye auren su na kafirai ainihin tsanta. Ka fahimci bambancin da ke tsakani?
Wa'annan dai wanda ya zamanto suke da'awan cewa su Kirista ne. Ko ba za ka ce to ai ahlul kitabi suna can Palestine ba, hatta na Najeriya ahlul kitab ne. Duk wanda ya ce shi Kirista ne, shi Kirista ne, ya riƙe addinin Kirista, shi Kirista ne, za ka iya aurenta. A ba ai da in ta musulunta kan ai ba ahlul kitab ba ce, tana musulunta ta zama to ba ahlul kitab ba. Amma lokacin da bata musulunta nan ba ne take riƙe da littafin da take cewa wannan littafin nata ne, kuma tana bin addinin Masihu ne, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, lokacin take amsa sunan ahlul kitab. Ka fahimci bayanin ba? Ko ba bambanci tsakanin faransu da bakansu da wanda suke Palestine da wanda ba sa Palestine, duk ɗaya ne. Saboda ga Najashi bakin fata ne, Najashi bakin fata ne, amma Allah kansa ya kiraye shi da cewa ahlul kitab ne. Najashi ahlul kitab ne, amma bakin fata ne, black ne, African ne. Ka gane? Allah da ya saukar da ayan nan cewa la tajidanna shaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku, sai Allah ya ce wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول رأيت ترى في أعينهم ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Saboda haka suna hawaye. Wa'annan wannan ayan ta sauka akan Najashi ne, sababin nuzul din, kuma kaga shi black African, kaga kenan ba za ka ce ba shi ba. Ga kuma Abu Amir Balarabe ne, Abu Amir Balarabe ne, ya je shiga Christianity, wanda annabi yake ce masa Abu Amir al-Fasik, wanda ake ce masa Abu Amir ar-Rahib al-Hanzali. Ina fata ka gane, baban ainihin wato Hanzala, Hanzala bin Abi Amir, Amir din. Sai ga mutanen da suke Yaman, Larabawa ne. Annabi ya tura Sayyidina Aliyu, ya tura Mu'az bin Jabal zuwa Yaman. Yamanawa Larabawa ne, amma ahlul kitab ne. Sai annabi ya ce Mu'az bin Jabal, innaka ta'ti qauman min ahli kitab, lamma ba'athu ila al-Yaman. Kaga Yamanawa Larabawa ne, amma tunda sun ɗauki Christianity sai aka kira su innaka ta'ti qauman min ahli kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilay shahadatu Allah ilaha illa Allah. Aina ka fahimci bayanin da kyau? Tayyib, dama amsa tambaya kuwa to.
Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan malam ya yi lafiya. Malami ne na samu raka'a biyu na sallar isha'i. Malam, idan na tashi a bayyane zan karanta ko a ɓoye?
Ya ce ya samu sallah raka'a biyu na sallar isha'i, kaga kenan ya samu raka'a biyu sallar isha'i, raka'an ƙarshe kenan, raka'a ta uku da ta raka'a ta huɗu ya samu, raka'an farko da ta biyu ta tsere masa. Ha? To ya ce wai idan ya tashi zai karatu a bayyane ne ko a ɓoye? A me zai yi? A bayyane ko a ɓoye? Ha? A ɓoye? Yi tashi biya? Haka ne ko? Mutum ya samu sallar isha'i, raka'a biyun ƙarshe na sallar isha'i, da liman ya sallame, idan ya tashi zai karanta karatu a ɓoye ko a bayyane? To Fatiha kenan kaɗai? Yaya? Yace duk wanda ya yi, idan ya yi fari ya yi, in ya baki ma ya yi. To wanne ne fi? Ya? Yace mazhabar Malikiya sun ce ayi a bayyane, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataytum salata fa alaykum as-sakina wal waqar, wa fi riwaya fama adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu. Akwai riwaya haka, abin da ya tsere muku faqdu, ai qada din shine ainihin itmam kuwa, fa atimmu ne, fa atimmu shine qada, ai atamma shine qada, ai dama falamma qada Musa al-ajala atamma ajalahu kenan.
Ba haka ba ne? Falamma qada Musa al-ajala, ma'ana atamma ajalahu kenan, shine qada kenan ko ma'anan faqdu kenan, a sai ma'ana su da fa'atin mu duk ma'anan guda ɗaya ne. In ko har cikawa za mu yi, babban abin da za mu duba, kamar yadda Ibn Munzir cikin Al-Awsat ya kawo, sai yake cewa to wai idan ka ke cewa za ka tashi, in ka tashi za ka yi karatun Fatiha da sura a bayyane ne, to ka mayar da sallah ta zamanto upside down, ka akasa ta, samanta ya dawo ƙasanta. Ya ce farko idan ka zo ka samu ana sallan nan, me za ka yi? Kabbaran harrama. To kabbaran harrama ana yi a raka na nawa ne? Aka ga kenan. Saboda haka kai raka aka ta farko ce. Saboda haka idan aka idar da sallah an yi raka'a biyun nan, kana da raka'a nawa? To za ka tashi ka kawo raka'a ta nawa ne? Ta uku. To raka'a ta uku ta sallar isha'i mai ake mata? Karanta Fatiha kawai a ɓoye. Amma in ka ce cewa za ka dawo da ita ne, wai ta ukun nan ta zamanto ita ce ta farko, hankali zai kama ma? Archaeologically a ce ta wannan biyun da ka samu, to ina ka ajiye su? Sai ka ce ai su ne wanda ya zamanto raka'o'in ƙarshe. To ina na farkon? Wai yanzu ne za ka yi, za ka yi. Saboda haka ta ukun nan ita ce ta farko, ta hudun kuma ita ce ta biyu. Aka ga bai ma daidai ba ko? Saboda haka gaskiyan zance shine sallah idan ka same ta, abin da ka samu shine raka'anka na farko, ita ce za ka ƙirga. Shi yasa ma a magariba idan ka zo ka